أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja, bisa ga horewa na Allah subhanahu wata'ala, za mu ci gaba da tafsirin Qur'ani. Idan zan tuna daidai, a yau za mu tashi kan darasi na 8 a wannan wata na Ramadana, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1437. Muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna masu roƙon Allah, addu'o'i da muke Allah ya amsa mana, abin da ya dame mu Allah ya magance mana, abin da za mu iya Allah ya sauwaƙe mana, wanda ba za mu iya ba Allah subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba a kansa. Muna cikin Suratul Baqara. Jiya da ikon Allah mun tsaya akan daidai aya ta 8, yau za mu tashi kan aya ta 9. Muna magana akan siffofin munafukai. Ni da ku Allah ya kare mu daga munafurci. Akwai 'yan takaitattun tambayoyinku a hannuna, ma iya duba ƙwaya biyu ko uku da gaggawa gabanin mu fara karatu insha Allah. A wannan ina fahimta mace ce take cewa, malam, na auri maza guda biyu. Na farko muka rabu, ko da yake bata faɗa ba, tace ta auri maza biyu a rayuwarta. Me iya yiwa na farkon ko rasuwa ne ko rabuwa ne, wallahu alam, amma bata bayyana ba. Idan aka tashi a lahira, wane ne mijina? Saboda walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Wanne ne mijinta? Idan mazanki ɗaya ya shiga aljanna ɗaya bai shiga ba, wannan matsalar na da sauƙi. Mafiya yawan malamai suna da fahimtar wanda ya shiga aljanna shine mijin. Amma in duka biyu suka shiga aljanna, wanda haka muke fata duka Allah ya ba su aljanna din, to a nan ne ake da matsala din. Shine dole baki da zaɓi. Ƙa'ida a sunna shine mijinki na ƙarshe shine mijinki a aljanna. Wannan ya faru da Ummu Darda radiyallahu anha, ta tambayi manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, idan mijina ya rasu sai na sake aure, wanne ne mijina aljanna? Nabi ya ce mijinki na ƙarshen shine mijinki aljanna. Wannan yasa ta ce idan mijinta ya rasu ba za ta ƙara yin aure ba, saboda tana buƙatan yadda a duniya ta zama iyalansa aljanna su zauna tare. Wannan kuma yasa ba ta ƙara auren ba bayan rasuwar mijinta. So da haka da wannan wasu mata sukan iya haƙuri su daure su ce in dai an ɗan yi shekaru da mijin sai su ce to mun haƙura da aure ɗin, muna fatan idan Allah ya kai mu aljanna mu zama tare.
So da haka ala ayi halin, mijinki na ƙarshe idan sun shiga aljanna, sunna ta tabbatar da cewa shine mijinki, ba mijinki na farko ba. Wallahu ta'ala alam. A wannan na biyu, don Allah malam, menene matsayin tasbaha a musulunci? Wannan yana baro aiki go. Ga wanda tijo da carbinsa gaba gare ne kuma a zaune ya kasa ya tsare. Ga wani dan uwa ma da nasa. Ta magana akan carbi, maganganu ne guda biyu manya malamai suka yi. Na farko kai tsaye suka ce bid'a ne, na biyu kuma suka ce halal ne, kuma kowanne na da dalili. Kowanne yana da dalili. Waɗanda suka tsananta akwai kaman Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a, juz'i na farko, hadisi na 110. Shi dalilin sa ya ce shine annabi bai aiki da shi ba, sahabbai ba su yi ba. Akan wannan ya zama fatawarsa ya tafi kai tsaye zuwa ga bid'a ne. Sannan Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi maganganu guda biyu akai duka a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22. Na farko ya dan tsananta maganar da ya akai a shafi na 187. Na biyu kuma sai sassauta, ya ce idan mutum ya riƙe shi a ɓangaren kirge ne, ba a ɓangaren cewa riƙe shin ibada ba ne, kawai yana yin tasbihi ne don kada ya manta, ya ce to a nan ba za a ce bid'a ba ne. Sau da haka ya sauƙaƙa. An tambaye Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi Al-Wuhaibi At-Tamimi a cikin littafin sana Al-Liqa Al-Maftuh, juz'i na 3, shafi na 30, akan matsayin carbi, akan malam bid'a ne, ya ce shi fahimtarsa ba zai ci carbi bid'a ba ne. Shi dai ya ce ba zai iya cewa bid'a ba ne, amma abin da ya amince yi da yatsa yafi falala. Amma ba zai ce bid'a ba, amma ya ce wanda ya da yatsarsa yafi falala, abin da zai fada kenan. To da haka fatawarsa shine idan kai da yatsa yafi falala, saboda Qur'ani cewa yi al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Gobe kiyama Allah yana rufe me bakunan mutane, hannu ke magana. Sai ce to hannun da ya ƙirga yana magana ne gobe kiyama, amma carbin ba zai magana ba. Sai ce in ka tambaye, sai ce yi da yatsa shine darajar farko, in mutum ba zai iya ba, zai iya mantuwa, ya ce to idan ya riƙe carbi ya ƙirga a wurinsa ba za a ce yayi bid'a ba. Dalilinsa kuma yake cewa saboda a zamanin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, an samu cewa sashin sahabbai suna aiki da tsakuwa wajen tasbihi, suna counting da tsakuwa. A fahimtarsa suna aiki da tsakuwa, sai ce to ai carbi kaman counting ne da tsakuwa. So da haka ya ce ba zai ce bid'a ba ne tunda sahabbai sun yi counting da tsakuwa. Yace lakinnar rasul arshada ila anna tasbih bil asabi afdal. Yace sai dai annabi bai ce sun yi bid'a ba, sai ya ce musu inda za ku yi da yatsunku da yafi falala. So da haka ala ayi halin shi bai tafi akan cewa bid'a ba ne. Haka Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan hafizahullahu ta'ala shi ma yana ga idan a ɓangaren kirge ne, yana ga halal ne aiki da shi. Amma duka sun amince wanda ya da yatsa ya fi falala, amma wanda kuma ba zai iya ba, yana ga zai rude, to yana iya kirgawa bisa ga fahimtar waɗannan malamai. Wallahu ta'ala alam. Akar makalla yaya. Tambaya na uku ya ce assalamu alaikum malam, ni ne nake yawan zunubi amma ina so na tuba, yayi zan yi? Idan kana yawan zunubi kana so ka tuba, maybe kana tuba ka koma, ka tuba ka koma, abin da ya tabbata ya dace kai shine in anguwa ce take sa ka saba Allah, dole ka bar anguwar. Idan wani gari ne dalilin zaman garin kake sabon Allah, to barin garin ya zama wajibi ga akanka. Saboda hadisin Muslim rahimahullah na kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Annabi ya ce wanda suka rigaye ku akwai mutumin da ya zo ya kashe mutane 99 a rayuwarsa. Fasa'ala an a'lami ahli ardin, ya tambaya a bayan kasa wa yafi kowa ilimi, fadulla ala rahibin, sai aka tura shi wajen wani malami bai yahude. Sai ya ce wa malamin, na kashe mutane 99, ina so in tuba, shin idan na tuba Allah zai karɓi tuba na? Sai ya ce Allah ba zai karɓi tubanka ba. Shikenan sai shedan ya sa masa Abuja, sai ya ce to in Allah ba zai karɓi tuba ba, da mun ba so nake na bari ba, a dole zan bari. Tunda Allah ba zai karɓa ba, sai kashe shi mai fatawan na 100, ya ce bari ci gaba da sana'ar kawai, shi wannan din ya zama na 100 kawai. Sai ci gaba da kisa, ya ce daman shi a dole zai bari, amma tunda ba za a karɓa ba, wanda ya abai ba sai ya ci gaba da yi ba. Yasa ba a toshe wa mutum ƙofar tuba matuƙar iya raye, saboda in ka ce ba za a gafarta mutum ba, to in aka yi wasa kuma zai ci gaba da sabon Allah da shi. Yasa dole ya zama koda akwai tsanani a nassi a nuna mutum Allah gafurur rahim ne, don duk time da kace ba za a karɓi tuba ba, kana cewa mutum ci gaba da yin zunubi ne. So da haka sai kashe da 100.
Sai kuma ya ci gaba da tambaya, sai ya tambaye wani, sai aka kai shi wajen wani malami, sai ya tambaya ya ce, idan na tuba Allah zai gafarta mun? Ya ce, me zai hana Allah ya gafarta maka? Wa isa shiga tsakaninka da Allah da tuba? Kuma ai ba wanda ya isa, ai tuba ta Allah ne. Sai ya ce, amma abin da zan sa maka sharadi, ka bar garin nan, sharadin tubanka ka koma wani gari, ka bar garin da kake sabon Allah. Sai kama hanya ya tashi takanas ta wannan garin zai kaure ya hijira ya tafi wani gari. Ya raba hanya sai ya zama ajalinsa yayi, sai kuma malakul maut ya zo shi zai ɗauki ransa. To malakul maut dama idan zai ɗauki rai da mala'iku ne, akwai mala'ikun azaba da yake ba su rai idan na mutumin banza ne, akwai mala'ikun rahama idan na ƙwarai ne, kuma sai ya ba da ran zuwa ga mala'ikun rahama sai su riƙe. So da haka na azaba kuma mutumin banza sai a bayar. To ya zo zai ɗauka, kuma sai mala'iku suna sai suka fara kace na ce, na azaba suka ce, a wannan ai namu ne, na rahama me ya kawo ku? Mutumin da ya kashe rai 100 kuma ya taho zai hijira, bai tafi inda bai isa inda zai je shi ba, kuma me ya kawo ku wurin nan? Mala'ikun rahama suka ce, a ai namu ne mana, ai ya riga bar garin da yake sabon Allah, yanzu ya kama hanya zai tafi garin da zai bauta wa Allah ne. So da haka mu za mu ɗauka. A lokacin suna kace na ce, sai Allah ya turo wasu mala'ika a siffan mala'iku a siffan ‘yan adam, sai suka zo, sai suka ce, ku auna tsakanin inda zai je ya bari da inda zai je, duk wanda ya fi kusanci da shi da ƙasar da ya bari da wacce zai je, duk inda ya fi kusanci sai mala'ikun su ɗauka. Idan ya zama ƙasar da ya bari na sabon Allah ya fi kusa da ita, to mala'ikun azaba ne za su karɓi ransa. In ya zama kuma inda zai je da niyan ya ƙaure bar sabon Allah ne ya fi kusa, to mala'ikun menene? Rahama za su ɗauka. Ana aunawa sai aka samu ya fi kusanci da ƙasar da zai je shi da kwatankwacin zira'i ɗaya kawai na hannu. Wannan hannun shine gaɓarata, bi ma'ana bai wuce takun kafa ɗaya ko biyu bai yi. Shikenan sai mala'ikun rahama suka karɓi ransa. Wanda yake nuna mana kenan ashe ba wanda ya isa ya ce Allah ba zai gafarta maka ma sharadi dole mutum ya identify me yake sa ni sabon Allah. Idan gari ne mutum ya bar garin idan ba zai iya barin sabon Allah ba. In anguwa ce dole ya bari, in aboki ne dole ka rabu da shi. Kai ko miji ke sa ki sabon Allah dole ki bar shi. In mace ne dalilin zama da ita sai ka sabi Allah dole ka hakura da ita, in dai an yi ƙoƙarin gyara ta kowane ɓangare ya gagara. To idan rabuwa din ne zai sa a tuba zuwa ga Allah, to ya zama daga cikin sharadin tuba akwai rabuwan auren. Bayan mutum ya bar wurin kuma akwai conditions na karɓan tuba. Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahmatullahi alai a cikin littafin Akhdari ya kawo guda huɗu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah cikin Sharh Riyadus Salihin ya kawo guda shida. In tsakaninka da Allah ne akwai haƙƙin ɗan adam ya kai guda bakwai. Haka sharadin tuba na farko shine ikhlasi. Ya zama tun asali tuban za a tuba don Allah ne. Mutum tun a zuciya sai fada zan tuba don Allah ne, ba zai tuba ne don yana neman aure an ce sai ya zama wani tukunna a bashi ba. Don akwai wanda suke tuba don duniya, ko yana neman aiki aka ce sai yayi kaza tukunna sai ya je yayi, to wannan tuban bai yi ba. Tun farko a zuciya ya zama Allah kake nufi da tuban, akwai ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad. Na biyu al-iqla, shine daga ranar da ka san zunubi ne to ka daina, karkace sai gobe ko jibi. Wannan min alamati shiqa, iya daga alaman tabewa jinkiri. Daga mutum ya san sabon Allah ne a ranar yake daina sabon Allah, ba a jinkiri. Wannan shine sharadin tuba na biyu. Shi yasa Allah ya ce innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihuna. Sai na uku daga ciki shine annadam, nin nadama. Mutum yayi da na sani, yayi regretting abin da yayi, ya riƙa jin ya tsani kansa, wa ma yasa tun farko na yi. Saboda hadisi a sahiha ya ce annadama ma taubatun, tuba ne. Sai na huɗu kuma al'azm Allah ya uda ilaihi abadan, dole mutum ya daura niyyar har abada ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha, Ibnu Abbas Allah ya kara mare da ya ce ita ce tuba tsantsa wanda ba a koma ga zunubi a cikin ta. Sai na biyar, mutum ya tuba gabanin ransa ya zo makoshi. Saboda in sanda mutum ya tabbatar da yanzu zai bar duniya sai ya ce yanzu na tuba, to Allah bai karɓan wannan tuba din. Shi yasa annabi yake cewa inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir, a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bawan bai zo gargara ba. Gargara shine dab da mutuwa. Wannan irin tuban ai Fir'auna ma yayi, Allah bai karɓe ta ba. Dan da kansa Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Kuma walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana. Allah ya ce wannan tuban bai yi ba matuƙar sanda kaga mutuwa ka tuba. Dole mutun ya tuba yana cikin halin lafiya, ya tabbatar abin da yake kuskure ne ya daina. Na shida, mutun ya tuba gabanin rana ta fito ta inda take faɗuwa. Akwai ranar da za a waye gari rana za ta fito ta yamma, ta zo sama ta yi zafi, sai kuma ta koma yamma ta faɗi.
Ya Allah, ka ɗauki rayuwarmu da imani gabanin lokacin. A lokacin Annabi ya ce duk ran da rana ta zo sama ta yi zafi ta yamma, ta koma yamma ta faɗi, Allah baya karɓan tuban mutum. Shine yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabli aw kasabat fi imaniha khaira. Ko mutum ya tuba, Allah ba zai karɓa ba. Hadisin Bukhari ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layli hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Matukar rana ta fito ta inda take faɗuwa, daga ranar ko mutum ya tuba, Allah baya bukatan tuba. Na bakwai shine idan akwai haƙƙin dan adam sai an mayar da haƙƙinsa. In dai akwai haƙƙin mutum na kuɗi ne ko na mutunci ko na wani abu, dole a mai da mai haƙƙin haƙƙin mutum zuwa gare shi. Shi yasa wannan ya tabbata a cewa yana daga cikin in mutum bai mayar ba yake zama muflisi, kamar yadda hadisin Muslim ya kawo: innal muflisa min ummati may ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin wa ya'ti wa qad daraba hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha fayu'ta li hadha min hasanatihi wa li hadha min hasanatihi, fa idha faniyat hasanatuhu ukhidat min khatayahum faturiha alayhi thumma turiha fin nar. To da haka wannan bai hana mutum ya shiga wuta idan yana zaluntan wasu. Don haka akwai haƙƙin dan adam sai mun cika wannan sharuɗa guda bakwai. In tsakaninmu da Allah ne babu haƙƙin mutum, sharuɗa guda shida idan muka cika, insha Allah ta'ala Allah zai yafe mana. Allah ya ba mu ikon tuba daga dukkan zunuban da muke yi. Allah subhanahu wataala ya samu a cikin bayin da suke dacewa a karɓi tubansu. Allah ya ba mu ikon dawwama wajen nisantan saba masa. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Ci gaba da karatu, muna ci za mu tashi darasi na 8 a cikin Suratul Baqara, sura ta 2, daidai kan aya ta 8. A jiya da aya ta 9, jiya mun tsaya kan aya ta 8 da Allah yake ya fara mana bayanin siffofin munafukai. Ni da ku Allah ya kare mu daga munafurci da kuma munafukai. Da ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yaqulu amanna billahi, akwai mai cewa na yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma ya ce na yi imani da ranar ƙarshe. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, waɗannan ba mu'minai ba ne. Na'am, wa ma hum bi mu'minina, waɗannan Allah ya ce ba mu'minai ba ne. Idan muka duba mu'minai, Allah bai kira addinin su ba, ya kira mu'minai. A munafikai Allah bai kira addinin su ba. Mu'minai addinin su shine musulunci. Kafirai kuma menene addinin su? Kafirci. Amma munafikai babu inda Allah ya kira addinin su. Shi kai tsaye bai ce musulmai ba, bai ce kafirai ba. Abin da ya bayyana mana akan su a cikin Suratul Nisa'i sai ya ce muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Allah ya ce su suna kai kawo ne, su ba musulmai ba kuma su ba kafirai ba, ba su bi kafirci ba kuma ba su bi musulunci ba. Bi ma'ana sun waye gari ba su da gida, saboda ba su yadda kasan jemage ne, shi bai je sama ba kuma bai sauko kasa ba. To haka munafukai suke. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga munafurci. Ci gaba da siffar su sai Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah munafukai, walladina amanu, kuma suna yaudaran mutane masu imani, wama yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudaran kowa sai kawunansu, wama yash'uruna, amma su ba su sani ba. Duk munafurcin da suke yi suna jin suna yaudaran Allah ne, amma ba sa yaudaran sa. Sahabi Abdullahi ibn Abbas da sahabi Abdullahi bin Mas'ud da ɗalibin su Qatada ibn Di'ama ibn Qatada rahmatullahi alai da ɗalibin su Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah, duka sun yi tarayya cewa wannan aya ta sauka ne akan munafukai, musamman shugaban munafukai na duk duniya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da kuma Jadd ibn al-Qais da duk wani wanda ya koyi da su ila ayyadi sallahu al-ardha wa man alaiha. Duk wanda ya koyi da su daga yau har duniya ta kare, wannan aya ta hau kansa. Allah ya ce yukhadi'una Allah, daga kalmar al-khuda shine yaudara. Su munafukai cin amanan su ya kai matakin da Allah subhanahu wata'ala suke yaudara. Malamai suka ce ta wani ɓangare suke yaudaran Allah? Ta ɓangaren da a zuciyarsu sun san babu Allah, a zuciyarsu babu addinin Allah, amma duk da haka sai a bakinsu su fi kowa bayani, amma su ba su aiki. Sai suna a'a mu musulmai ne. Wannan ya kai matakin da haka suka yi tayi a zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Su kowa yayi aiki sai sun yi commenting, amma su ba su aikin alkhairi.
Akwai ran da manzo Allah ya ce tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'athan, kowa yayi sadaka, zan tada runduna ne. Wa sahabi wane je ɗebo kuɗi ya kawo, wane ɗauko dinar ya kawo. Abdurrahman bin Auf ya je gidansa ya ɗauko duk dukiyarsa, ya zo gaban manzon Allah ya ajiye. Munafikai suna gefe suka ce wannan wallahi ba don Allah yayi ba, ai wallahi ba Allah ba don Allah ba ne, riya yake yi. Su ba wanda yayi. Wani sahabi talaka ne ya je gida, ba abin da ya samu sai damkin dibino kawai, maybe ka ce kwayan dibino 15 shine abin da ya mallaka. Haka ya kinkimo ya kawo, ya ce manzon Allah gashi. Suna ganin suka fara dogai gome Allah zai da dibinan ka, Allah matsiya sama me zai da dibinan ka? Su ba su yi ba, amma duk wanda ya ce sun yi sharha akai. Shi wancan sun ce ba dan Allah ba, wannan sun ce me Allah zai da shi, amma su kuma babu wanda ya aikin. To shine nau'i na cewa suna yaudaran Allah. Su a bakin su akwai magana, amma babu aiki, zuciyar kuma babu Allah. A zuciyarsu ba su yadda da addinin Allah ba, ba su amince da Allah ba, amma a bakin sun nuna sun amince. Bi ma'ana yaudaran da suke ga suna yi wa Allah shine suna filin kaman Allah bai riskan abin da ke zuciyarsu, kaman bakinsu yake jin maganarsu. Shi yasa duk lokacin da maganar mutum a bakinsa ta saba wa aikinsa da itikadinsa a zuciya, to matsala ta auku. Shi yasa idan aka ce zahirin mutum ya fi batininsa zuciyarsa kyau, to barna ta auku. Amma cikan imani shine ya zama zahirinka da kake yi da batininka daidai ne. Su kuma sahabbai da imani ya kai geji suka ce hakikanin ikhlasi shine cikinka zuciyarka yafi zahirinka ma kyau gaba ɗaya. Ya zama duk abin da ma ka faɗa a bakinka na cikin yafi haka inganci. Idan a idanka kai kukan hawaye, zuciyarka kukan jini take yi. Idan a gabanka ka tsaya kai ibadan awa 3, to zuciyarka ita ibadan awa 13 ma take yi. Bi ma'ana ya zama zuciyar nagartanta yafi zahirin. To wannan shine mutum ya kauce munafurci. In ba haka ba, to ya zama yadda magana take da kyau da yadda komai yake kyau a zahiri, to cikin kada ya gaza haka inganci. Amma lokacin da cikin yafi zahirin muni, to al'amari ya lalace. Shine yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah. Walladina amanu, suna yaudaran masu imani, saboda sun sha yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan yaudara. Shi kuma annabi sai ya yarda da su. Misali ɗaya daga cikin su da za a ba da misali na yaudara, sai su zo gaban manzon Allah irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, riga ya Rasulullah, ya Rasulullah, haka yake wa manzon Allah. Idan ya bashi sai ya tafi wajen munafukai, sai ya ce na zo daga wajen yanzu na bar karan nan. Sai ya ce wa manzon Allah wai shine kare, wal iyadu billah. Haka yake ce yanzu na bar karan nan. In ya zo gaba annabi ya ce ya Rasulullah, in ya je can sai ya ce daga wajen karan nan yanzu na bar shi, na je na cika masa baki, shi ya yadda. Kuma sai su zo su yi wa annabi ƙarya, sai za a fita wani aikin aziz su ce annabi wallahi ba ni da lafiya gaba ɗaya, jiya ma ban yi bacci ba. Annabi ya ce ah subhanallah, ba lafiya, sai maka addu'a, je ka gida ka huta. Sai sun kawo sai dariya su ce kaga mun je mun loba shi, shi ya yadda, kuma ƙarya muke. Shi yasa Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. A cikin su akwai wanda yake cutar da annabi, sai su ce wa annabi wai wawa ne, wai shi kunne ne, duk abin da aka faɗa yadda yake yi. Saboda idan zuciya tana da kyau ba ta cika gaskiya karyata mutane ba. Duk mai kyakkyawan zuciya iya da wahala ka bashi labari riƙa tunanin ƙarya ne. Jama'ar da zuciyarsu ke da nagarta sun fi kowa saukin a yaudare su. Duk mai nagartan zuciya cikin sauƙi kake yaudararsa, saboda shi ɗauka yake kowa na ƙwarai ɗin ne, bai tunanin akwai wani mutumi na banza. To shi yasa idan ka ga, shi yasa malamai ke cewa wai in ka yaudari mutum har ya yaudaru, ba wai wannan na nuna shi wawa ba ne, yana nuna maka shi ya yarda da kai, ya aminta da kai, kai ka ci amana ne. Duk mutumin da ya yaudare ka ba kawai kai wawa ba ne, ai ba wanda bai da wayo. Lokacin da ya yaudare ka, kai yaudare ko ya ci amanar ka, abin da yake nufi shine kai ka yarda da shi, ka aminta da shi, sai ka bashi amana, shi sai ya ci amana. Amma inda tun farko ai ka ci amana, ba zai kara maka ta biyu ba. To shi yasa idan zuciyar mutum na da kyau, yafi saukin a yaudare shi. To haka suka yi ta yaudaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce walladina amanu, da masu imani. Jaddibun al-Qais yaki za a je, gashi na cikin suratul Tauba, da za a je yaki zo ce manzon Allah shi ya rasa duk uzurin duniya ya bayar, na rashin lafiya yayi, na kaza sun kare. Sai ce manzon Allah za a je yaki, ya ce annabi kaga annabi ne abin da yake tunani, kaga zaka je wajen su yaki, mutanen nan suna da mata kyawawa kuma matan su ba sa sa hijabi, kada a je wajen yaki ya ga wata mace kyakkyawa ya je narke a wurin. Annabi ina ga zan kawo muku matsala tunda yana da weakness din mata in ji shi. Sai annabi ya ce to je ka gida ba damuwa, wai kada ya fada fitina. Annabi ya ce je ka, sai Allah ya ce masa mai wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu. A cikin su akwai mai ce mun izini, yi mun izini in zauna a gida, kar na je ni in fitinu. Allah ya ce a lokacin da yake magana ma ya riga ya kwana a fitina bai sani ba. A lokacin da yake ba da uzurin ma a fitinar yake bai sani ba.
To shi yasa Allah ya ce suna yaudaran annabi, suna yaudaran Allah da masu imani. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Amma a gaya musu, duk lokacin da mutum yake filin yana yaudaran Allah, ba Allah yake yaudara ba, ba mai imani yake yaudara ba, kawunan su suke yaudara. Amma wa ma yashuruna, ba sani ba. Malaman Qur'ani suka ce ta ina suke yaudaran kansu? Tun da gaje sun yi ta bawa manzon Allah uzuri yana yadda, har suna zama a gida. Suka ce eh, a nan duniya suna iya kai labari, amma idan aka je lahira ba za su kai labari ba. Ranar da ka ba da uzuri a nan aka yi aiki da zahirinka, a wurin Allah kuma da ya san zuciyar ya zama bai karɓi uzurin ba, mutum ya mutu aka kama shi, waye yaudara? Kansa ya yaudara, tunda ai annabi yana aiki da zahiri, shi kuma Allah ya san zuciyar. So duk ko an karɓi uzurin a duniya ko ba a karɓa ba, idan dai mutum ya je lahira zai ga sakamakon abin da yayi. Malamai suka ce suna yaudaran Allah a duniya da masu imani, amma na kawunan su suke yaudara. Idan suka je filin kiyama, duk wanda ya yaudara a duniya, ya yaudara Allah, ya yaudara addini, tun daga filin kiyama ake fara nuna masa yaudaransa akan sai kare. Saboda idan aka je filin kiyama, Allah zai ba musulmai masu imani haske, ya zama hasken jikin mutum shine yake kaman sabin a matsayin wutar lantarki da mutum yake ga gabansa. Amma munafukai idan suka dace sai su tashi a cikin duhu, ba sa ga haske, su yi ta faɗuwa, ana tattaka su a wurin. Suna roƙon masu imani da Allah dan kallo nan mu dan samu haske mana, suna roƙon alfarma a dan ba su makamashi, kamar yadda ya zo cikin Suratul Hadid aya arama aya ta 13. Shine yaudaran da suke wuna kawunan su.
وإذ يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس
Wa yawma na sake yawma ne.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Ba a ce Qur'ani ba haka take ba, sai ka faɗa. Amma Qila irji'u.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Wa zahiruhu Yunadunahum alam nakum ma'akum.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Jazakumullahu khaira. Wannan ayar ita take fassara cewa wa ma yakhda'una illa anfusahum, munafukai kawunan su suke yaudara ba Allah ba. Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat, ranar da munafukai maza da mata a filin kiyama suke faɗa lilladina amanu, ga masu imani, Allah ya samu a ciki, suna unzuruna, da Allah ku dan kallo mu nan, da Allah ku dan jira mu kadan, ku dan kalle mu tana, naqta bismin nurikum, mu dan yi makamashi da hasken kunna, mu ga mu a cikin duhu ba ma iya tafiya ko ina, taka mu ake a cikin duhu. Unzuruna naqta bismin nurikum, sai suke musu qila irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma da baya ku nemi hasken ku a duniya. Ai mu ma a duniya muka nemo shi, shi yasa a duniya muka nemo shi, Allah muka bauta ya ba mu. Ku kuma kun bar duniya, sai ku koma duniya idan zai yi. An saka musu ko ba saka ba? Wara'akum faltamisu Nura, Allah ya ce faduriba bainakum bisurin, dan hasken ma da suke hanga na masu imani sai a sanya katanga tsakaninsu da muminai. Babun batinuhu fihi rahama, inda ake sa ta ɓangaren muminai din akwai rahama, akwai ƙofa a jiki da rahama, wa zahiruhu ta ɓangaren su kuma azabun, akwai azaba. Sai a raba tsakaninsu da katanga, ɓangaren muminai akwai rahama, ɓangaren su kuma wuta ne a jikin katangar ma. Yunadunahum alam nakum ma'akum, suna kiran mu'minai a duniya ba tare muku da ku ba, ba anguwar mu dai ba ne, wani ba makwabcin mu ba ne, wani kan ba tare muke kaza ba. Alam nakum ma'akum, Allah ya ce qalu bala, sai su ce musu eh haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah. Sai dai ku a duniya kun yi ta yaudaran kanku, kun ci amanan kanku, kun yi ta burace burace, kuna ji ku kun yaudar Allah. To mu kuma a duniyan mun amince Allah za mu bautawa, sakamakon aikin mu da naku kenan a filin la kiyama. Haka Allah yake musu. Wannan shine wa ma yakhda'una illa anfusahum din kenan.
Saboda in suka je filin kiyama za su gane ashe sun cuci kansu. Bayan nan idan aka je cikin aljanna, su suka tafi wuta, masu imani suka je aljanna, a nan ma ana ƙara saka musu da su gane cewa sun yaudari kansu ne, ba Allah da masu imani suka yaudara ba. A ran ma ba laifi ka duba cikin Suratul Araf aya ta 51. Banda wannan, tun daga ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء، أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. ‘Yan wuta a nan malamai suka ce munafukai su ne na farko. ‘Yan wuta suna kiran ‘yan aljanna saboda suna cikin kishirwa iyaka, sai su riƙa cewa أن أفيضوا علينا من الماء, don Allah ‘yan aljanna muna makwabta da ku, da Allah ku dan san mana ruwa mana, أو مما رزقكم الله, ko duk wani abin da Allah ya baku na arziki, da Allah ku san mana, bala'i yayi yawa a wuta. Sai su ce إن الله حرمهما على الكافرين. Sai mu'mine su ce wannan abin namu duk wanda ya kafirce Allah duniya Allah ya haramta masa, ba zai samu ba. Malamai suka ce shine وما يخدعون إلا أنفسهم. Kaga a filin kiyama an saka musu, sannan sun je wuta, mu'mine sun je aljanna, kuma a cikin aljanna sun nemi alfarman ruwan sha an hana su. Wannan yake bayyana mana duk abin da mutum yi a duniya na uzuri da yake ji hana shi bautan Allah, Allah ya san uzurin genuine uzuri ne ko ba genuine one ba. Saboda muna da gaggawan ba da uzuri, dan ƙaramin abu sai ya sa mutum ya ajiye azumi, dan ƙaramin abu ya sa mutum ya hana yin aikin haji na farilla, dan ƙaramin abu, kowane abu muna da ƙananan uzuri da muke yi komai a rayuwa. Dan ƙaramin abu sai hana mutum ya sadaka a rayuwarsa, wani sallar ma sai ya kinta gaba ɗayanta. Su daka uzuri ya dace ka sani a wurin Allah karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba. In karɓaɓɓe ne fa ni'ima, in ba karɓaɓɓe ba ne to wannan uzurin da ka bawa kanka kaji bauta Allah, gobe kiyama aka je sai ya zama mutum ya yaudar kansa. Ni da ku Allah ya kare mu daga yaudaran kawunan mu. Wannan shine وما يخدعون إلا أنفسهم, ba sa yaudaran kowa sai kawunan su, وما يشعرون, alhali ba su sani ba. Wato يشعرون ko da dan kadan ba su gane ba, ba sa ma tunawa, kawai suna ga komai is normal a duniya saboda sun ba da uzuri an karɓa, ai akwai excuse, ai akwai kaza kaza, shikenan sai suka riƙe wannan. Bil hakika wannan yana da kyau mu kiyaye. Kullun idan an ce shari'a ta ba da uzuri da ke hana mu yin wata ibada, mu tabbatar uzurin nan a wurin Allah karbabbe ne gabanin mu iya ba da uzurin. Amma kada dan ƙaramin abu ya hana mutum yin ibada zuwa ga Allah subhanahu wataala. In mun ga sahabbai ya ishe mu darasi, abin da ma aka ba su uzurin wani lokaci ba su aiki da uzurin, sai su bauta Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu ikon bauta masa dan neman yadda sa. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
في قلوبهم, a cikin zukatansu, مرض, akwai cuta. فزادهم الله مرضا, sai Allah subhanahu wata'ala ya kara musu cuta. ولهم, suna da عذاب أليم, azaba mai radadi, بما كانوا يكذبون, saboda abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Imamu Warshi kuma ya ce بما كانوا يكذبون, da abin da suke yi na ƙaryatawa, saboda sun hada abu biyu, shine الكذب والتكذيب. في قلوبهم, a cikin zukatansu, مرض, akwai cuta. Wannan jumla ce ismiyya التي تتركب من مبتدا وخبر. So da haka jumla ce ismiyya, a cikin zukatansu akwai cuta. Wani irin cuta? Suna da cuta kala-kala a zukatansu. Na farko akwai cuta na sha'awa. ليطمع الذي في قلبه مرض. Munafukai ba su rabuwa da cutar sha'awa. Duk abin da Allah ya haramta musu ya fi burge su. Yana da mata a gida, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. In ana maganan mata masu kyan halitta a duniya, nasa sun kai, amma ba su gamsar da shi ba. Sai ya je nemi wata matar banza a layi, tunda ita haramun ne gare shi, yana kusantanta. Inda za a sai da ita, a sai da iyalansa, kowace iyalansa ɗaya na sayan wannan guda 10. Wata idan ka ganta ba daɗi, amma sai ga ta yi kama da alade, amma ita take burge shi. Amma matansa a gida ba su ba sha'awa. Wannan na daga cikin alaman munafurci. Ya zama duk abin da Allah ya halartar wa mutum baya ba shi sha'awa, abin da Allah ya haramta yake burge shi. Kashi 99 cikin ɗarin mazan da ke neman mata akan layi na banza, Matan da suke nema ba su kai matansu na gida daraja da kyau ba. Ita matar gida duk abin da ke jikinta original ne, is natural. Amma waɗancan kuma duk yau kashi 95 cikin 100 wannan duka fake ne, ciwa-ciwa ne. Gashinta na ƙarya ne, abun zamanta na ƙarya ne, abun kan kirjinta na ƙarya ne, komai a jikinta ƙarya ne. Amma duk da haka halal ɗin baya ba shi sha'awa. Me yake ba shi sha'awa? Haramu. Shine wannan shine cutar munafukai na farko. Dimmo Allah ya ce mar halal ne, to ya daina burge shi kenan. Amma daga an ce haramun, to a nan kuma sai ya dana maita, a nan abun yake burge shi, maita ta kare a wurin. Dole mu fi ƙarfin sha'awa ta haramun. In ba haka ba, mai imani ya zama zuciyarsa da abin da Allah ya haramta yake jin daɗi, to munafurci ya tabbata. Saboda ai akwai hikimar shari'a da yasa aka halattar maka mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wani yanzu duk ni'imar da ke cikin madara bai burge shi, zuma ba ta burge shi, dukkan juice na halal bai burge shi, mai ke ba shi awa? Giya. Saboda mai dalilin da haramun ne, a nan kwaɗayin sai ke da maita. Sai ka rasa menene abin sha'awa a ciki. Mutum ya sha abu ya bugu, bai san ina yake ba, amma ana yake burge shi. Wani yana da kuɗi ya kai biliyan kaza kaza bai burge shi, amma idan ya ga kuɗin da ba halal ba ne, ko da miliyan 1 gifta gabansa sai ya damƙe ta. Amma fa ba zai taɓa nasa da ke wurin ba, amma wannan yake buƙata. So shi yasa mai imani yana biyan bukatarsa da halal ne, abin da Allah ya halattar masa. Mai cutar munafurci haramun yafi burge shi, da shi yafi bukatan biyan buƙata. Sai mu yi ƙoƙari a kullun ya zama muna biyan buƙata da abin da Allah ya halattar mana ne, ba da abin da Allah ya haramtar mana ba. Duk abin da Allah ya haramtar babu fa'ida a cikin sa, bai da amfani gare ka, shi yasa Allah ya haramtar maka. Na ɗaya kenan. Na biyu, suna da cuta a zukatansu na son ɓata tsakanin al'umma. Wannan cutar munafurci ne. Ya zama wane ya ce kaza, mutum ya ɗauki labari wai an ce ya ce an ce sun ce. Ka zo gaban kowa ya je ya yarda da shi, ya je gaban wane ya ba shi ya fita ya zage shi, ya je gaban wane ya ba shi ya fita ya zage shi. Wannan ma cuta ce ta munafurci. Ita ce Allah ya mana bayanin ta a cikin Suratul Ahzab a ramma. La illam yantahi almunafiqun.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce idan munafikan nan ba su daina ba, masu yawo da labarin bata al'umma a cikin garin Madina, Allah ya ce wa annabi za mu sa ka yi overpowering ɗinsu, ka fi ƙarfinsu, mu ɗora ka a kansu, mu kaskantar da su. Wannan ya zama yawo da labari don a ɓata al'umma na daga cikin siffofin munafukai, wanda Allah yake magana fi qulubihim maradun, cuta da ke zuciya. Shi munafiki bai so a zauna lafiya. Duk time da aka kashe wata wuta zai kunna wata. Musamman yanzu watsa labari ya zama ruwan dare na ƙarya a social media, Facebook, Twitter. Haka kawai wani zai zauna yayi concocting labarin da bai faru ba, ya hada yayi komai, yayi posting. Mutane kuma wasu da rashin tunani ayi ta sharing abu ko kusa da faruwa bai yi ba. Yana taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi, yana taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi, bai dame ka ba. Wani labarin kawai simple investigation ya isa ya gamsar da kai cewa ba gaskiya ba ne. Wani lokaci hoto ne za a hada guda biyu, irin Photoshop ɗin nan, abu mai sauƙi za ka iya kawai ka shiga image sai ka ga hotunan ma ga sunan da aka ɗauko aka yanka aka hada, amma baka tunani, kawai da ka gani sai ka yi sharing. Yanzu akwai platforms da dama na media, babu abin da ake sai dai a riƙa kirkirar labarin ƙarya don a kawo matsala. Dole mu kiyaye, musamman mu 'yan Najeriya. Kawai sai a ce maka a waje kaza an hawa musulmai ana kashe su, a waje kaza an haura kiristoci ana kashe su, duka da menene? Don a kawo confusion. Kuma abun nan baya faruwa, ko kusa da faruwa bai yi ba. Wajibi mu kiyaye, mu san wannan aikin munafukai ne, ba su buƙata mu zauna lafiya. Kada ka kuskura kai sharing abin da baka yarda da shi ba, kuma ka zama mai hankali. In ka karanta abu ka gane yanzu wannan ya kama da gaskiya. Akwai abin da kawai figures aka bayar, idan ka hada total zai gama bai taliyin ba, kawai sai gane ƙarya ne. Amma ba mu yi daga mun gani kirkir kawai su gina ya share. Wannan ba daidai ba ne. Munafukai ke son bata al'umma. A matsayin mu na musulmai, mu gyara Allah ya ce mu yi, ba mu bata ba. Zaman lafiya ya ce mu tabbatar, ba tashin hankali ba. Mu ya ce muna tallan zuma ne don musulunci zuma ne. Idan wani na tallan madaci, babu wanda ya saya, kada mu damu da shi. Mai abun fada baya fada. Shi sa musulmi fada ba nasa ba ne. Mu fadan mu shine ƙarfin aya da hadisi. Ka karanta maka aya da hadisi ka ji ƙarfin hujja, sai ka gyara zaman ka, to shine mu kayan mu. Amma bayan wannan musulmi fada ba nasa ba ne. Wanda bai da hujja shi yake fada.
So da ka siffar munafukai shine ƙoƙarin yawo da jita-jita. La illam yantahil munafiquna walladina fi qulubihim maradun, kaga cutar kenan, wanda suke ta kai kawo da labari a cikin garin Madina. So wannan cuta ne da ke zuciyar munafukai, ita ma ta biyu. Cutan farko shine sha'awan abin da Allah ya haramtar musu, amma halal kuma baya burge su. Na biyu, cuta ta me? Ta ƙoƙarin bata al'umma da yawo da jita-jita, ba a so an zauna lafiya, ko kuma ka waye gari kai burinka kowa sai ya yarda da kai. Wannan ko ba zai iya yiwuwa ba, don ko annabawan Allah ba a samu kowa ya yarda da su ba. Na ƙwarai zai yarda da kai in ka bi Allah, na banza zai ƙi ka. Amma ba za ka iya sa kuma na ƙwarai yarda da kai, na banza ya yarda da kai ba. Dole sai dai ɗaya yarda da kai. To kai abin da Allah yake so. Idan Allah yarda da kai, to kai nasara a rayuwa. To waɗannan su ne irin cututtuka da ke zukatan munafukai. Allah ya ce fi qulubihim maradun, a zukatansu akwai cuta, akwai cutar sha'awan haramun, akwai cutan son bata tsakanin mutane, akwai cutan son a sani. Allah ya ce fazadahumullahu, faɗin nan fa ne na atab, harful atab ne alladhi yufidu tartib, amma a nan wurin tana matsayin sababiyya ne. A cikin zukatansu akwai cuta, fazadahumullah, dalilin cutar sai Allah ya kara musu cuta. Duk mutumin da ka gan shi a wuta, shi ya kai kansa, ba Allah subhanahu wataala ya kai shi ba. Don Allah ya nuna mana hanyar shirya da hanyar bata. In nace ba Allah ya kai shi ba, shine ba iradar Allah shar'iyya ta kai shi ba, sai dai kauniyya, saboda shi ya zaba wa kansa. Ba mutumin da haka kawai Allah ya sanya munafurci a zuciyarsa, ko ya sanya kafirci a zuciyarsa, ko annamimanci. Irin abin da mutum yake yi ne sai Allah ya daure mar gindi ya bashi dama yayi ta yi. To shine fazadahumullahu marda. Ashe daman akwai cutar, sai aka kara cutar. Saboda me? Saboda su suka zaba wa kansu. Qur'ani ya nuna mana a ayoyi da dama, kaman falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ko kuma fa in tawallaw fa'lam annama yusibuhum Allahu bi ba'd dhunubihim. Fa in tawallaw, ko cikin suratul ma'ida, wa in tawallaw fa'lam annama yusibuhum Allahu bi ba'd dhunubihim.
فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم.
Wa inna
وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Allah yake cewa wa in tawallau, idan kafirai da munafikai sun juya da baya, fa'alam, ka sani, annama yuridu Allah, Allah subhanahu wataala yana nufin mai ayyusibahum, ya dan musu azaba ne, sai ya ce bi ba'di dhunubihim, da sashin zunubin su. Ashe su suka jawo kansu. Haka kawai Allah ba zai ɗauki zuciyar mutum ya samar kafirci ko munafurci ba, sai dai mutum da kansa yake zaba wa kansa wannan, ta ɓangaren da baya jin wa'azi, baya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya biyayya zuwa ga Allah, sai yake banta zuwa ga sabon Allah, to sai a daure mar gindi yayi tayi. Amma haka kawai Allah baya batar da wani. Shi yasa ya ce wa hadainahum najdaini, mun nuna musu hanyoyin tudun nan guda biyu, ga hanyar tsira, ga ta halaka. Kowa an ba shi zaɓi ko ya zaba. Kuma asali Allah yayi kowa musulmi ne, babu wani mutum ɗaya a duniya da Allah ya halitta a kafiri. Kisa manzo Allah ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, a hadisin Bukhari da Muslim. Duk wanda aka halitta a duniya, annabi ya ce Allah ya halicce shi ne akan fitra, wato musulunci original din. Sai dai ko rashin tarbiyya na iyaye da suka masa ya mai da shi ba yahude ko ba majuse ko ba nasare, amma babu wani mutum ɗaya da Allah ya yi shi a duniya a kafirci. Wanda yake nuna maka zaɓa wa kansu suka yi, ba haka kawai Allah ya kai su kafirai ba, su suka zaɓa, da aka ba su zaɓi sai suka zaɓa. Shine fazadahumullahu marda, sai Allah kuma ya ba su dama su ci gaba da yin abin da suka zaɓa wa kansu. Walakum azabun alimun, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce munafikai wuta suke zuwa, za a kai su wuta ne munafukai. Walahum bima kanu, saboda abunda yakzibuna suke yi na ƙarya, saboda ba a raba munafurci da ƙarya. Shi yasa hadisin Bukhari ya bayyana ayatul munafiq thalatha, alamomin munafiki uku. Na farko ya ce idza haddatha kadhaba, shi munafiki idan ya labari sai yayi zuki ta malle, ba zai iya gaya ma gaskiya ba. Shi yasa mu tabbatar idan za mu yi magana kullun gaskiya muke faɗa. Duk halin da ake ciki, ko me gaskiya ta jawo maka shine alkhairi. Annabi ya ce alaikum bisidiq fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yutaba inda Allah siddiqa, hadisin Bukhari.
Cewa ina muku wasiya ku riƙa yin gaskiya. Gaskiya na kai ku zuwa ga nagarta, nagarta na kai ku aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana faɗan gaskiya, yana aiki da gaskiya, har a rubuta shi a wurin Allah ya zama siddiqi, mai cikakkiyar gaskiya. Bayan siddiqi babu wata daraja da ɗan adam zai kai a duniya ta wuce siddiqi, inda shi ba annabi ba ne. Don haka mu riƙa yin gaskiya. Shi yasa Allah ya ce bima kanu yakzibuna, saboda su munafikai suna ƙarya, saboda abin da suke na ƙarya. Imamu Warshi ce bima kanu yukazzibuna, yukazzibuna suke ƙaryatawa. Shi yasa aka ce matsalar su biyu ne, akwai al-kadhib wa takzib. Munafikai suna da matsalan yin ƙarya, zuƙi ta malla a labari. Na biyu kuma suna ƙaryata gaskiya. Shine illar biyu, su ƙarya suke, kuma in an faɗi gaskiya sai su ƙaryata ta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga yin ƙarya, ya kuma kare mu daga ƙaryata gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya duk dacinta. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Wa idza qila lakum, idan an ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi fasadi a bayan ƙasa, qalu sai su ce innama nahnu muslihuna, mu ɗin nan masu gyara ne, ai mu ba ma barna, ai mu gyara muke yi. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna, ba haka ba ne, su ɗin nan mabarnata ne, walakin sai dai la yashkuruna, ba su sani ba. Wa idza qila lahum, in an ce musu, qila wannan passive voice ne, idan an gaya musu ba amma faɗi wa yake gaya musu ba, bi ma'ana duk inda aka musu wa'azi, ko Qur'ani aka karanta, ko mai wa'azi ne ya musu, ko annabin Allah ne, ko ma wane ne, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa. Ma'anan fasadi a bayan ƙasa, malamai suka ce as-sa'i bil ma'asiya, shine mutum a bayan ƙasa ya zama yana yawo da sabon Allah. Shi yasa duk sabon Allah da mutum yayi a bayan ƙasa, musamman idan ya kai kaba'irin zunubi, to yana fasadi ne a bayan ƙasa. Masalan a ce yanzu mutum yayi zina, mutum ya taɓa yin zina shi kaɗai a rayuwarsa? Na'am, bai taɓa yi ba, dole sai yayi da wata. To wanda yayi da itan nan, dole in ma ta zama mahaifiyar wani ne, ko ƴar wani ne, ko ƙanwar wani ne, ko yar wani ne, ko umman wani ne, ko gwaggon wani ne. Ya cutar da shi ko bai cutar da shi ba? Ke sa wani mutum ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Ahmad rahimahullah, ya ce manzo Allah shi ba abin da yake sha'awa sai zina. Annabi ya ce zina? Ce wallahi shi zina kawai yake so yi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da hikima na da'awa. Kaga in ustadan mu ne yanzu sai akai duka. A riga ai kai kafiri ne, ai kai ridda, ai kai halartar da haram. Amma saboda hikima ta fiyayyen halitta sai ya ce zina kake so? Yace eh. Sai ya ce da Allah kana so ai zina da mamarka? Yace a baya so. Kana so ayi zina da yarka? Yace a'a ba, Allah ya sauwaki, subhanallah. Kana so ayi da yarka? Yace Allah ya kiyaye. Kana so ayi da kanwarka? Yace subhanallah, Allah ya kiyaye. Sai ya ce to wanda zaka yi da ka sani, in ma ta zama yar wani, ko mahaifiyar wani, ko yar wani, ko kanwar wani, ko gwaggon wani, ko umman wani. In baka so ayi da naka, me yasa zaka yi da na wani? Tunda baka so a cutar da naka, to me yasa kake da na wani? Haka annabi ya gaya masa. Saboda ai idan kai ka cutar da wani, duk wanda ya haife ta ko take uwarsa an cutar da shi. Babu uba da a duniya za a yi zina da iska ji daɗi a rayuwa, ko a yi da mahaifiyarsa, to ka cutar da shi, ai barna ne a bayan ƙasa. Kuma kama tudini tudan, yadda kuka yi haka ake muku. To ka yi da ‘yar wani, to Allah sai sa wani kuma ya da ‘yarka. Barna ta watsu a bayan ƙasa ko bata baro ta watsu? Saboda dalilin yi da ‘yar wanda kai, kai ma dole sai an yi da kaka. Saboda duk barnar da ka cutar da wani, to ka sani ko ba daɗe ko ba jima zai kare kai ma akan zuriyarka. Da wadda haka barna sai ke watsuwa bayan ƙasa. Shi zaka ce la tufsidu fil ardi, kada ku yi fasadi a bayan ƙasa. Dan duk abin da kai ya zama cutarwan yana shafan wani, to by implication ya shafi wani, don Allah ya rama wani kuma za a zo a yi akan naka. Shi ma wanda ya akan naka, don Allah ya rama wani sai a yi da nasa. Da haka sai kaga gaba ɗaya society barna na zina ko sabon Allah ya yi dominated. Haka luwaɗi, sodomy, duk wanda ya je da na wani shi ma za a yi da nasa. To da haka barna ke yi, duk inda ka taba na wani, to Allah zai kawo wani ya taba naka, ya taba naka shi ma sai aka a taba nasa, shi ma dan arama ma sai aka a taba nasa. To da haka abun yake ci gaba da watsuwa a bayan ƙasa. Shine aka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa. To da haka sai ga laifi ko ina ya game. Shi sa Qur'ani ya ce cikin suratul Rum, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
Barna ta watsu a bayan ƙasa da kuma cikin hatta kogi, saboda abin da hannun mutane ya jawo. Saboda ɗaya na yi, za a yi da wane, wane zai da wane, wane zai da wane. Shi yasa Allah ya ce in an ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa, qalu, sai su ce inna ma mu ɗin nan nahnu muslihuna, mu ai gyara muke yi, ai mu ba barna muke ba. Bayan kuma su sun san barna suke yi. Shi yasa malamai suka ce illar fasadi a bayan ƙasa, idan ana yin ta, barna a bayan ƙasa yin ta yana iya sa dukkan wata albarkar Allah ta yi ta tashi tana barin al'umma. Idan muka koma shekara 30 baya, alhamdulillah da wayanmu, zuwa shekara 40 baya an haife mu. Idan muka duba rayuwar da ake cikin ziri ɗaya ne. Iyayenmu da kakanninmu ba su da dukiya, ba su tara ba, amma babu fasadi, haka suka rayu. Sun fi mu bin Allah, amma karatun ne ba su yi ba. A yanzu a nan ba mutumin da ya sai daga hannu ya ce wallahi ya tabbatar dukkan halin nagarta da ɗabi'u na ƙwarai ya fi babansa da kakansa. Ka dai fi su karatun addini, ka fi su wayewa da sanin sunna, amma sun fi ka son Allah. Ya ishe ka hujja, yau idan babarka ta faɗi ta kwanta ta rasu, in kai wasa daga ranar ka rasa dangin kashi 70 cikin 100 yan uwanka, saboda dalilin da kake zumunci. Bata san ayar zumunci ba, bata san hadisin ba, amma ta san zumunta a kafa take. So da duk abin da ba ce ka je ka gaida wani kawunka, gidan wani an yi gobara ka je, gidan wani an yi rasuwa ka je, mahaifiya ke koya maka, ma ba ta da ayar, ba ta da hadisin, ba ta zuwa wa'azi, amma kai ka zo ka haddace, amma ba ka zuwa. In kai wasa, ran da ka rasa mamarka ka rasa kashi 70 cikin 100 ƴan uwanka gaba ɗaya na jini. Ba ilimi suke da shi ba, aikin ne suke da shi. Babu wanda ya san rowa. A gidanku za ka shiga shekara 40 ka ce na ga wani a ƙofar gida a kwance, sai a ce ga tuwo mara mara kai masa. Ba a rowa. Allah sai ya sa ba su da cutar ulcer. Shekara 40 kaji wanda ke da cutar ulcer? Amma yanzu ka duba rowar da ake yi ta kai iyaka. Abincin ma akan turan sai a sashi wani mai doro, haka za ka zuba, kana sa cokali biyu ya cika, in ka kara ya zube. Haka za a baka tarar, haka yayi doro a baya, kuma haka za ka diba a ciki ka ci. Sau dai kana so ka kara, kana tsoro kana ce ka yi double. Amma da haka ake kwano ake a jefa marar, sai ka leƙa ka gano ta. Amma ba san cutar ulcer ba. Abincin kawai za a noma, a zo a sashi a cikin rumbu a ajiye. Kuɗin cefanen babu, sai gari ya waye wata ma a samu wanda za a samu naira 1 a je a yi cefe, ko sile 1 ko kwabo 3 a yi kuma a ci abincin. Sun san ɓarnar da muke cikin yanzu? Ba su da cutar ulcer, Allah ya hutasar da su. A gidanku lokacin kana yaro kai ka sani waɗanda suke cin abinci a ƙofar gidan ba za su irgu ba, ba ka taba jin an ɓoye abinci ba. Amma a yanzu kuma fa, da a cikin society gabanin ka ji an ce an yi zina aiki ne. Shekara 40 wa yake magana wai wani laifi, wai luwaɗi? Ka taba jin wani abu luwaɗi a shekara 40? Ka taba jin an ce wai an je an yanke kan yaro wai za a yi sihiri? Ka taba jin shekara 40 an kama wani mutum da part ɗin mutane da idanuwa da kunnuwa da al'aura? Ga suna yanzu ana kama mutane buhu buhu a hannunsu. Wannan fa shine barna a bayan ƙasa. Idan ana barna a bayan ƙasa, dukkan albarka Allah yana ɗebewa. Shi yasa har a yanzu Allah ya mana wa'azi amma ba ma wa'astuwa. Akwai fitintunin da muke ciki, wallahi alazim, duk yadda muke son shugabanninmu, muke musu addu'a, duk ƙarfin imaninsu da muke fatan Allah ya taimake su, ba za su iya gyara ba sai mun koma zuwa ga Allah. Don akwai abin da ɗan adam baya magance wa kansa balle magance maka. Amma maimakon mu duba laifin da muke mu gyara, Allah sai mu ce rayuwa ta yi kunci, me shugabanni suke, a'a gwamna wani ya gagara, a'a wani ya gagara. Eh, kana iya cewa wani lokaci an gagara, amma ka sani akwai laifin da muke yi wa Allah, matuƙar ba mu gyara ba, ko duk arzikin jazirar Larabawa aka hada mana a ƙasar nan, ba za mu yi fita cikin kuncin da muke ciki ba. Ai yanzu kuncin rayuwan ba wai babu kuɗin ba ne, akwai, albarkan Allah ya ɗebe. In ko ba mu tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai dawo da shi ba. Babu al'umma da ta saba Allah wallahi ta ji daɗi a duniya, babu ita. Babu al'umma da ta saba Allah, Allah bai jarrabe ta ba. Mutanen Annabi Lutu luwadi kadai suka yi, luwadi suka yi. Wa Lutan idh qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Wallahi akan luwadi Allah ya dirkake su. Ba a luwadi a yanzu? Mutanen Annabi Shu'aibu tauye mudu kawai suka yi, awu suke suka tauye, akan wannan Allah ya halakar da su. Ba a tauye mudu a yanzu? Mutanen Annabi Saleh dabba suka kashe, akan taguwa Allah ya halakar da su. A yau ana kashe idan mutane kuma Allah ba zai jarrabe mu ba?
Duk laifin da aka yi wa Allah ɗaya ɗaya ke halakar da al'umma. Yau duk laifin mun hada muna yin su. Babu laifin da aka yi wa Allah da yanzu babu yin sa a tarihin duniya. Kuma Allah ba zai ce rabe mu ba? Har muna da ta akwai ɗan adam da zai cire mu ba mu koma zuwa ga Allah ba? Ba za mu duba abin da muke mu gyara ba? Wani ɗan adam zai iya cire mu a cikin abin da Allah ya samu? Muna luwaɗi, an halakar da al'umma akan luwaɗi. Ana zina, Allah ya halakar da wasu akan zina. Akan taguwa, dabba aka kashe, aka zalunce ta, akan ta Allah ya halakar da mutanen Annabi Salih. Mutane nawa ne ba su ji ba, ba su gani ba, aka halakar da su. Allah ba zai jarabe mu ba? Mutanen Annabi Shu'aib, mudu suka tauye, Allah ya halakar da su. Wane mudu ne ba a tauye ba? Duk laifin da aka yi wa Allah mun hada total muna yi, har muna yin laifin da a tarihin duniya Qur'ani bai ce mana wata al'umma ta taɓa yi wa Allah sabon Allah ba. A cikin yanzu a tarihin duniya ba a taɓa babu labarin al'ummar da ke yanke ɓangaren jikin mutane ana sihiri ba. Ana sihiri, ana tsafi, yanzu ba ma yi. Allah bai ba mu labarin wata al'umma a duniya da namiji ke auren namiji ba, sai dai a ce sun yi luwaɗi. Yanzu ana yi, aure ake ɗaurawa, har a Najeriya an yi auren. Allah bai ba mu labarin mace ta auri mace ba. A yanzu ba a gay marriage ne? Ba ma jin masu gay marriage ce za su zo House of Reps da Senate sai an ba su dama sun ci gaba da yi. Ƙur'ani bai gaya ba don al'umma ta yi wannan laifin ba. Duk sun Allah ya halakar da su. Me yasa muke zaton cewa in ba mu koma zuwa ga Allah ba za mu samu mafita? Wallahi ba za mu iya samun mafita ga kuncin rayuwa ba sai mun tuba zuwa ga Allah, saboda Allah ce waye: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja situation din mutane, wallahi sai sun canja da kansu. Idan muka canja, Allah zai canja. In ba mu canja ba, Allah ba zai canja ba. Kuma Qur'ani ya gaya mana mutanen Fir'auna ai Musa suka karyata, akan wannan Allah ya halaka su. Walaqad akhadna ala fir'auna bisinin wa naqsin min ath-thamarat. Allah ya ce muka dora musu fari da tauyewan 'ya'yan itatuwa. Saboda me? Saboda sun ki bin Musa alaihi salam. Mutanen Saba kawai sun kafirce wa ni'imar Allah ne, Allah ya ɗauke dukkan albarka. Suna cikin jin daɗi, su ko abinci ba sa saya, kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci a rayuwa, kowa na cikin ni'ima. Amma da suka sabon Allah, duk albarkan Allah ya ɗebe, ya ɗauke musu lambunan da suke da shi, lambun apple, ya ɗauke lambun lemo, ya ɗauke lambun ayaba, duk kayan ni'ima. Allah ya ba su magarya yar karama. Allah ya nuna musu kawai ba abun da ya ba su ya lambun kaya. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yamini wa shimal. Yace kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Allah ya ce fa a'radu fa arsalna alaihim saylan arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Yace zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Duk ni'ima Allah ya musu, Allah yake da suka kafirce sai muka cire ni'imar da suke ciki, muka sa su a cikin kuncin rayuwa. Saboda me? Saboda sun juya wa Allah baya. Idan za mu bi dokar Allah, ba abin da Allah ba zai mana ba. Amma ba zai yi mu a cikin al'umma ana luwaɗi, ana zina, ana yanka innocent mutane, ana cin amanar mutane, ana sihiri, ana tsafi, kuma a cikin wannan al'umma mu ɗauka wai Allah subhanahu wataala dole ya ba mu abin da muke so. Maimakon mu tuba mu koma zuwa ga Allah mu gyara, sai muka tsaya muna tunanin wai sai ƴan uwanmu ƴan adam sun gyara mana. Dan adam baya iya tunkuɗe wa kansa cuta, ba dai tunkuɗe maka. Dan adam kowa ta kansa yake ji. Waɗannan al'amura da muke ciki suna buƙatar mu yi wa kanmu wa'azi ne, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa ala innahum humul mufsiduna, lalle su ɗin nan masu barna ne. Ala wannan harafi ne malamai sukan kira shi litanbih wa tawkid, karfafawa Allah yayi a gaya musu su munafukai humul mufsiduna. Ala tawkidi ne. Bayan nan ya ce innahum, inna ma tawkidi ne, hum din ya ƙara maimaita hum, wannan kuma asalin damirul fasl ne, aka maimaita hum sau biyu. Ala innahum humul mufsiduna, tawkidi uku Allah yayi. Lalle babu kokonto su ɗin nan munafukai masu barna ne, ba masu gyara ba ne. Allah ya ce a gaya musu walakin la yashuruna, sai dai ba su sani ba. Wanda yake gaya mana ba duk abin da mutum ya faɗa da bakinsa yake da ma gaskiya ba. Tunda sun yi sabon Allah sun ce gyara suke nufi, kuma Allah ya ce a gaya musu ba gyara ba ne abin da suke yi, barna ne, sai dai su ba su sani ba. Yan uwana, abin da zai fitar da mu a kunci da muke ciki na rayuwa da tattalin arziki shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas sama.
Idan za mu tuba zuwa ga Allah, mu daina zunuban da muke yi, kowa ya gyara kansa da iyalansa, ya shagalta da kansa da iyalansa, ya ɗauka wa kansa nauyin gyaran kansa da iyalansa. Insha Allah ta'ala dukkan albarka da sauƙin rayuwa da muke nema Allah subhanahu wataala zai ba mu. Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya kare mu daga saba masa, ya kuma yi aiki da shugabanninmu wajen kawo mana canji. Laifin da muke zuwa ga Allah, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Laifin da shugabanni suke, Allah ya ba su ikon gyarawa. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik,